Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV ko mun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace ko mun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki, ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne. Idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Mayafin shari.
Ita duniya taɓawa ce, kowa ya zo za ya kauce. Ita duniya iyawa ce, duniya rawa ta mata ce. Wani ai.
Cikinta zai dace, wani ko cikinta zai kwaci. Daina ɗaukar zafi wuce, daina halayyar lalaci. In an aje kar ki sace, ki yi addu'a don ki dace. Mai mayafin shari, mai mayafin shari. Kin mai mayafin shari, don Allah ki bar sharri. Kin mai mayafin sharri, ki shuka duka alkhairi. Jama'a na da tasiri, ka ja su kar kai gori. Ba ruwanki da munafunci, ba ruwanki da yin sharri, ba ruwanki da mugun abu kar ki sake a jikanki. Mai mayafin sharri, mai mayafin sharri, mai mayafin sharri, dan Allah kar ki ɗoran sharri. Mai mayafin sharri, sharrin ki tabbas na da tasiri. Mai mayafin sharri, ki ringa shuka na alkhairi. Mai mayafin sharri, kowa ya zamto naki. Mai mayafin sharri, ba rigima ko a cikin ɗaki. Mai mayafin sharri, mai mayafin sharri, mai mayafin sharri.
Bello, wannan ba takardarka ba ce? Ka duba ka gani, wannan ba rubutunka ba ne? Kake gaya min baka turo min da takarda ba?
Jamila, wannan ba rubutuna ba ne. Ina ma zan ga wanda ya aiko takardar nan. Da zama min shaida.
Kai ka sani sautin mahaukaciya.
To Bello, kaddara ta riga fata, sai kuma a rungumi kaddara a tafi.
In yi haƙuri? Ai wani ƙirƙirar kaddara ce. Jamila, yanzu na fahimci ke matar zama ce.
Dama an kaga gora yana rawa, to ai ba cikakkiya ba ce. Bello, baka da kuɗi ne fa, shi yasa aka datsa igiyan aurenka kana ji kana gani. Zama bai ganka ba, sai ka sake shiga duniya neman kuɗi.
Zama bai ganka ba, Bello.
Allah sarki Bello, in wani ya ƙi ka da wuni, wani da kwana zai soka. Sai ka ɗau na ma'aiki.
Ba laifinku ba ne, duk abin da ya faru da Shamuwa watan 7 ne ya ja mata.
Na ɗan gyara kaɗan ɗan shi.
Ina za ka je? Ina za ka je ka shiga min ɗaki? Aure na kake yi da za ka ce ka shiga min ɗaki?
Canza kayana mun Jamila, a haka zan zauna?
A ina za ka canza kaya a ɗaki na? Tsimmo karan kama da suka rage, bari in shiga in fiddo maka. Jira ni ina zuwa.
Ashe ma da sauran kaya a ɗakin. Ai na ɗauka duk ya kwashe tunda ba wani kaya ne da shi ba na arziki. Har ya san ma yana da wani zai je ya wanka. Namiji ma ba shi da kunya.
To ita.
Ga kayanka nan. Wannan tsohon wandon ma tun na aurenmu ne, saboda tsiya da talauci ka kasa ka je ka siyo wani ka saka. Ba inda za ka je.
Gayyar tsiya arna a idi a ƙara gaba wallahi.
To ai dole ma ya fita. Da san da ya kwashi kayansa ya fice, ai ba sani ki kai ba. Sai yanzu da ya je ya ci kwakwa zai da miki gida, wallahi ya fice. Ya fice.
Ka fita ka ban mana gidan nan, ka ebi kayanka ka fita, domin kuwa ba za mu taɓa zama da namiji ba mata a cikin gidan nan ba.
A sawwaƙe ramar kaza.
Allah sarki Bello.
Kowa ya samu rana sai ya sanya yadda yake so.
Mugunta dai fitsarin fako.
Kamar dai da ƙasa, wai in ji mai ciwon ido. Kowa ya nagari dai don kansa.
Abun kunya dai da yawa yake, nama na jan kare.
Ai babu nagari a kashi, don kowanne ɗoyin kansa yake yi. Kuma wallahi a garin tone-tone kaza take tono wuƙar yanka kanta.
Insha Allah.
Dan kafin ka ga biri, biri ya ganka.
To jaɓa, sa baki a bar miki. Kafi kafi mai kora shafawa.
Ƙwaryar sama ce take dukan ta ƙasa ni da ke, ina ruwanki?
Ni fa ban san ana yi ba kunu a makota. Dama rikicin duniya ai da mai rai ake yin sa. Shi fa buri a hannun malami ne yake ihu. Idan har ya faɗa hannun ba ma guje, wallahi sai dai yanka. Kai kuma mai ka tsaya yi? Sai abu shanin sarki ba wannan ba. Ɗauki kayanka ka fice ka tafi ka ban mana gida. Don kuwa ba za mu taɓa zama da ƙato a gidan nan ba mata ba.
Na san da biyu wa'anda ke biri da rani. Jamila, kin kashe aurenki ne kawai don ganin hadarin kaza.
Wallahi kuwa.
To shikenan, na baku da alkhairi.
Allah ya haɗa kowa da rabansa na alkhairi. Ka ji Bello?
To, Allah ya raka taki gona.
Allah ya tsare a sauka lafiya.
Can ka ƙarata. Shekara nawa ka banni da bulu ɗin riga, ina ta fama da ita, Allah ya mun na canza, za ka zo ka ce mun.
Jamila, ga zakan nan ma. Tunda na rasa ki ma, dole rasa zakata. Na gode.
Wa ka bar wa wannan ya mutsatsiyar jakan? Ka dawo ka ɗauka, kar ka ce min kayi mantuwa fa. Ka dawo ka ɗauka.
Yawwa! Dama Allah Allah nake na fito na biyo hanya na gamu da kai.
Sadiya.
Na'am.
Wai kin ga abin da Jamila ta yi min kuwa?
Kai. Dan Allah rabu da gayyatsiya, kara da kiyashi ɗaukar mara sani. Ai idan aka tona abin da Jamila da Talatu suke yi a wannan garin, wallahi tallahi kare ma ba zai ɗauka ba ballantana ya shinshina. Yanzu dai ba wannan ba. Ina za ka, baby?
Gari zan shiga neman mafita.
Neman mafita? Na gode wa Allah da komai ya faru a gabana. Don tun da ka tafi Nijar nake shige da fita a gidan saboda in ga wainar da Talatu da Jamila suke tauyawa.
Amma Sadiya, me yasa Jamila ta yi min haka?
Saboda ta samu wanda ya fi ka mana.
Waye shi wannan?
Lokaci zai bayyana shi. Ni fa baby in gaya maka ko? Ina nan akan bakana fa na soyayyarka.
Sadiya, sai dai da ni da ke aure za mu yi, amma har abada ba zan taɓa amincewa da abin da kika zo min da shi ba.
Ai ni ma yanzu ta sauya zani. A baya ma aurenka da Jamila shi shi kaɗai ne ya taka mun birki, amma a yanzu za mu iya cin karenmu ba babbaka. Kawai ka aure ni.
To shikenan, ai dama idan wani ya ƙi ka, wani zai so ka da kwana.
Yanzu abin da za a yi ko baby? Ka je ka nemi inda za ka zauna ka huta, ni kuma a yau zan yi duk ƙoƙarin da zan yi in neman maka gidan da za ka zauna har zuwa lokacin da za mu yi aure, sai in kira ka a waya.
Ai ni ban da waya.
To, wata sabuwa kuma. Abdul, yanzu kana ina haka? To shikenan. Gani nan zuwa. Wani abokin kasuwanci na ne, mun fahimci juna da shi sosai. Yanzu zan kai ka ɗakinsa ka je ka zauna har zuwa lokacin da zan nema mana gidan da za mu zauna na har abada.
Sadiya, na gode sosai. Allah ya bar zumunci.
Mu je na kai ka inda za ka zauna.
Mu je?
Eh.
Wallahi na sha wahala. Kai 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 kai. Dan wallahi na ci bugu bugun da in ke kai ni an mun dukan shinkafa Sha'ibu.
Subhanallah.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki.
Wash basa a saboda Allah, saboda ma'aiki, wai ke dan Allah dan annabi ba za a daina fankama da wannan motar ba saboda yanayin rayuwa, ƙarfin hali, dole da sai an yi fakitin ɗin nan da mota.
To ai in banda abin kaɗan abun nan yanzu dai ka riga ka san abin da yake faruwa yanzu. Gaba ɗaya ka ga dai irin yadda aka yi mana wulaƙanci, aka yi mana iskanci a wannan lokaci.
Mudubi a battina mun baya kamar na sa kuka, na rantse da Allah ba zan taɓa manta ba lokacin da muka je bikin 'yar Agadas, aka sa mu a gaba, aka dinga mana fakijin da mota, aka dinga mana nuni da mota. Ba zan taɓa mantawa da wannan ranar ba, har an tuna mun mudubi.
To yanzu abin da yake faruwa ya kamata a ce kai ma ka samu ka shiga ka sayi irin wannan mota.
Ina ni ba da ni ba, wallahi ruwa na bai isa alwala ba, taimama kawai nake.
To me a cikin ido in ban da ruwa? Menene a cikin ido in ban da ruwa?
Ina lala lala la ba a sarfa na asaya ne. Ina ni yanzu duk ba wannan ba, gaba ɗaya a adana kalamai ƙawallili, mu je a dafo indomi.
Eh, a gaskiya na ƙoshi. Na gode a ɗan agulla, ina da abin da zan yi ne, sauri nake yi zan samu in tafi in je gida.
Au Allah, ni gaba ta kai ni wallahi, wai na kawo wa siriki abinci ya ce ba zai ci ba, daɗi na ji.
Wallahi.
Daɗi na ji, wallahi na ji daɗi. Abokin kuka shi ake gaya mutuwa.
Shi nake so in yi maka magana.
Wancan mutumin shine wanda nake baka labari, na cire masa kaya ya cire min saboda bashin da nake bin sa.
To yanzu ita wacce da nake gani matar shi ce ai ko wacce da nake gani?
Wa! Dadiransa dai karuwar gida ce, ta ki zaman aure sai kalan toyi take a titi. Toyi take.
Allah sarki, in banda abin kaɗan a gulla, ai ka riga ka san wasu matan wallahi rashin gata ne yake ja musu irin wannan yawace yawacen da suke yi.
A'a, ai kana ji kana gani, ai ba sai an gaya maka ba, an rubuta a goshinta. Ita ba rashin gata ba ne, ‘yar hanya ce, ‘yar kwalta ce daga nan sai can, ba fa rashin auren ba ne.
A wallah wallahi, a ai sai yanzu na gane karatun. Ai yanzu to abin da za a yi dai dan agulla, ai kai zaka dafa ka sa mata hannu. Ya Abuja nan yif ta samu yan miliyan 5 nan, sai kaga ita ma ta samu ta zama karuwa mai yanci.
Ni waye aike ni ballantana ya gana daɗe, ai ba wannan zancen ni wallahi a'a, ji take ta kai ta kawo, ta tumbatsa, za ta iya nemowa da kanta, gwara wannan shine nata, je da kanta ta nemo abin nata, a'a ta kanta ta duba ta ga yadda ake ci.
Ai ko ai wannan karamar ƴar iska ce, kai ka san ai karamar karuwa ke tsarki da buta babba sai duro, ai dama bigi sai bigi babban koro, ai sai magogin ƙarfe, kai ka san wannan.
A'a, ai bigi sai bigi, babban gora sai magogin ƙarfe, muna nan da namu wafulan wafulan, wallahi.
Abin dogaro Allah ne, abin taƙamar ki miji ne, idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki. Mayafin shari, mayafin shari. Ita duniya taɓawa ce,
Ni ne na rufe gidan saboda na fuskanci abin naki ya fara wuce gona da iri.
Buɗe min ƙofar nan in shiga.
Wai shin Fatima, me kika je yi wancan gidan?
Zumunci.
Kai. Wai dan Allah me yasa ke kunnen ƙashi ne da ke? Ba kya jin magana. Na gaya miki tarayya da wayancan gidan babu abin da za ta amfanar da ke face sai miki ingiza mai kan turuwa.
Ban ga alama ba, an ce da kuturu Allah ya sa ka wanye lafiya.
Kai, kai coya shi. Duk inda ka kai da dunkule shi sai ya tarwatse.
Ka dai ji da shi, ciwon ajali a ɗan yatsa, ai wallahi idan baka canza ba, ma tafi a haka wanda ya gaji bai saba ba.
Wai shin Fatima, ina matsayin mijinki kike gaya min wannan maganganun?
Ni fa dan taburi a da ƙasa, ni gaba ɗaya auren ya zume min jidali. Ka ga malam, ba ni makullin. Idan kuma ba za ka bani ba, sai ka faɗi min matsayina a cikin gidan nan. Kuturwar uwa a zauna da ke dan dole, ka dangaren bakin tulu, a karni a kar tulu, a bar ni kuma in ɓata ruwa.
Wai shin me isa Fatima kike wa auren murƙon saka na kashi ne?
Ai daman da na gaba ake gane zurfin ruwa, don haka dole a shayar da na gaba. Kai ina kake zuwa wani lokacin baka kwana cikin gidan nan? Ka taɓa sanar da ni?
Shin ni da ke waye yake auren wani?
Ka tambayi kaza hanyar rafi?
Ai dama mai kaza aljihu baya jimirin as. Abin da kake aikatawa kake tunanin ai kowa ma haka yake.
Tun da muke da ke ban taɓa kai ƙarar ki ba. Amma yau in dai baki ga min inda kika je ba, zan kira mahaifiyarki in sanar da ita dukkan abin da yake faruwa tsakaninmu da ke.
To sai me? Ka daɗe baka kira ta ba. Ni fa bari ka ji in gaya maka. Na gona bana jin tsoron kauri.
Da kyau, wai kare ya gano kura. To zan yi wa tufkar hanci yanzu yanzun nan ba tare da ɓata lokaci ba.
Ga fili ga mai doki, wa ya ƙi a jiƙa, mai gishirin ko mai goro?
Haka kika ce?
Eh.
Sunana Malam Abdulmajid, wanda nake ba da gudunmawa ɓangaren al'amarurruka na rayuwa. Ɗan uwa, kana tare da wata matsalar da zaka ga alheri ne yana doso ka, lamari ne wanda na ƙaruwa wanda ka san wannan abin zaka ji daɗi, sai kalli wannan abin ya zo ya lalace, ko kuma matsalar da kasa gane kanshi al'amari ne na rayuwarka, matsalar da ya shafi aiki ko kasuwa. Albarkacin Annabi, ni Malam Abdulmajid naka yi bincike akan kowace matsala kake tare da ita. Matsala ce ta rashin lafiya ka kasa gane kanta, ciwo ne a jikinka zaka ke jin shi, amma ka je ka yi test a kasa gane menene matsalan a test, ko result ɗin ki baka daidai da ya kamata da kake ji a jikinka. Ni Malam Abdulmajid naka yi bincike na gane matsalar da kake tare da shi wanda aka kasa gane kan shi. Albarkacin Alkur'ani na haɗa ma maganunuwa daidai da matsalar ka kuma a samu dace. Duk wanda yake neman wata biyan buƙata wanda ya sha wahala ko ya jima yana yi bukatan shi bai biya ba, ni Malam Abdulmajid ɓangaren roƙon Allah an kana neman biyan buƙata cikin gaggawa, zan maka aiki akan wannan bukatu wanda ka daɗe kana ƙoƙari akan sun ƙi biya. Ni Malam Abdulmajid zan ma aiki wannan buƙata ta biya cikin gaggawa albarkacin Annabi da Alkur'ani. Kowace irin matsala kake tare da ita, kar kai shakkar gaya min ita. Ko kuma ɗan uwa, idan kana tare da wata matsala aka ma asiri aka haɗa da aljanu, ko aka ma wani abubuwa wanda aka hana ka kowane irin lamari naka, ko matsala aka sama wanda kake tare da shi amma baka gane matsalan ba, albarkacin Annabi da Alkur'ani, ko kana da matsalar sanyi ko matsalar sikila ko matsalar ciwon hawan jini ko kuma matsala na ciwon koda ko kuma matsala na HIV ko kuma matsalar basir, kowane irin matsala kake tare da shi, ko kuma kana da mara lafiyar da ya zama a nesa yake da ni, ko a ina yake, ka kira ni, zan sama lokaci a ko ina mara lafiyan ka yake, na taka na je har gurin na mishi aiki kuma ya samu lafiya da yardar Ubangiji. Duk wanda yake da matsalar iska ko kuma matsalar da ya zama yana hana mace a ce ga lokaci ya zo ko samari ko mutane suna zo mata a ɓangaren abin da zai zama aure, wannan a sa su su ta bibiyar ko kuma da kansu su zama suna bibiya suna ɓata wannan al'amari. Nakan bincike duk a inda kake a duniya wannan matsalar na raba ka da ita ba sai ka zo gurina ba insha Allah. Ina jihar Kano a ƙaramar hukumar Gezawa, sai ka sauka a kwanan Minjibir ka ce a kawo ka garin Baruwa gidan Malam Abdulmajid. Mun buɗe sabon ofis namu a cikin garin Kaduna a unguwar Sunusi. Idan ka zo bus stop sai ka ɗauki titin Dambar Road, sai ka tafi kana shiga akwai Jama'a Road, sai ka shiga hannunka na hagu a ƙarshen gida na Jama'a Road. Insha Allah za ga signboard mai ɗauke da suna Malam Abdulmajid Dodon Aljanu insha Allah.
Malam Bala, gaskiya abin da kawai su Malam Musa wallahi ba ke.
Me na yi? Me laifi na saboda na ci ba zan ba su bashi ba shikenan shi na yi laifi.
Mutanen nan fa a gurin kullum suke sayan ruwa. Malam Bala, zaman duniya iyawa ne. Kai ma ba a guri na kake karɓar bashi ba, sau nawa kake ɗiban ruwan nan? Baka ba da kuɗi ba.
To kaga, in dai zaman duniya ce to ban iya ba. Sai dan koma makaranta tunda an ce ƙaramin sani komi. Kai idan ka ba mutum bashi in yayi jinkiri ya biya ba a zazzara sa kake ba, lalle a bani kuɗi zan sa mai, a bani kuɗi zan sa mai dan tashi inji.
Ha? So nawa kake zuwa ka ɗura ruwan nan a jarkarka? Wajen sau biyar sai ka zo ka je ka dawo ka je sannan za mu zo mu yi lissafi da kai. Wani lokacin ma har rinto kake yi mu.
To in na ci bashi bana biyan ka? Manaja? Bana biyan ka?
Amma ka san saniya sai da shafa ake tatsarta. Ka san sai ka iya zama da mutane za ka ci ribar zaman duniya.
To ai shikenan, ga wuri ga waina, tunda haka ne su ringa zuwa wajen kana ba su ruwan kyauta. Shikenan kaga babu ja, kare ya mutu saura.
Kai yanzu Malam Bala, ba za a gaya maka gaskiya ba kenan.
Manaja, wa zai ƙi ɗakinsa da ƙwan jimina? Amma a ƙa'ida in an ciza sai a busa.
Abin dogaro Allah ne, abin takamar.
Na wannan mutum
Idan kina tsoron Allah babu wanda zai zalunce ki.
duk da ma sai ka ce ɗan jaki. So Allah ya gyara malam Bala.
Takardar me wannan?
Gani ya kori ji, sai ki karɓa ki duba.
Saki na kai?
Kai, wai ni, wai har yanzu layi bai zo kanmu ba ne? Ya kamata a ce yanzu ba akalla fa mun yi kamar kafa biyar ko shida. Ai gara dai ayi mu fita ba abin nan.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wunin ku?
Lafiya kalau.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ina son ruwa.
Ruwa kike so? To, ina za a kai ruwan?
Nan ne baya.
Jarka nawa kike so?
Jarka 10.
To ai shikenan, to yanzu abin da za a yi, yanzu kin ga jarka nan za mu sa a layi kurin. Mu je sai in ga gidan. Sai in dawo sai mu je ka miki ruwa.
Ok, tukunna ma nawa ne?
A'a, ai ki daina maganar kuɗi tukunna. Ai za ba zai gagara ba. Ai mu nan harkar ruwa da kike gani, harka ce biyu ne. Sai duk wanda ta gana sai da ruwa, ko da an bashi kuɗi sai Allah bashi lada. Eh, saboda ai ruwa abokin aiki ne. Ai aikin lada ne sai da ruwa. Eh, kake da mu je. Je ka sa a layi da Allah. Ka je ka sa mana kura layi da Allah. Mu je. Sa mana kura layi. Kai.
Allah mai iko, yau ina ga abu.
Sa mana kura layi.
Mutum haka daga gani sai zarɓaɓiya?
Eh to nan baya ne ko? Amma da ke ba ƙwace angon nan.
Baƙuwa ce.
Ai na ga alama. Kamar daga gabas ɗin ko?
Eh wallahi.
Haba na ga yana hancin na kiyar fiyar kamar an zara biyu. To in dai ruwa take so, ko da kuɗi ma ko ba kuɗi, ki zo ki same ni a nan.
Eh. To, to insha Allah.
Eh, za a kawo miki ruwa.
Na gode.
Eh, in dai ruwa ne kake samu damuwa.
To ba damuwa, na gode.
Eh, duk nan da take gani duk yara na ne a nan gurin gaba ɗaya.
Ya kallon min lamba ta ne.
Danno min lambar Jemage.
Jemage baka son zama ƙasa sai a sama. Ga lambar nan shege ƙaramin ɗan hau ɗan kwalta. Ga ta nan. A'a. Me zan gani kamar ɗan 50 a ƙofar gidanka?
Eh wallahi na ma shigo layin. A'a, ga ma ni a ƙofar gidan naku kamar yadda kika kwatanta min, wallahi Allah gani. Eh. To a maza maza a fito, sai kin fito. Masha Allah, masha Allah. Ni murya ta taɓa wallahi. Bari dai ta zo mu ga ikon God. A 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 a. Kin ganin kamar a mafarki.
Mutumina.
Masha Allah, kin ganki kuwa? Na rantse da Allah ba ki da kyau a hoto. Kin ganki ku a fili silinda fine girl.
Sai ka rairaya yi.
To ya ake ciki?
To alhamdulillah, albishirinki.
Goro fari tas.
Ga fam ɗinki na fim.
Au Allah! Alhamdulillah.
A'a, bari za mu ga yadda zai yi. Riƙe min nan, za mu ga gudun ruwa ya ci kuɗinsa.
Kin san Allah? Kin san wahalar da na sha kafin a baki fam ɗin nan ke kin zo fa da farin jini.
Allah.
Kuttun farin jinin ki ya fashe tun a hoto. Yan fim ɗin nan daraktoci kin ga producer Yakubu Gwammaja, Ibrahim Sarariya da Yakubu Muhammad, ke manya-manyan daraktocin nan da furodusoshin nan, wallahi tun a hoto da kika suka ganki baki ga yadda suke magana ba, wannan za ta yi fim.
Alhamdulillah.
Kin kwantar da hankalinki, na kira Jamila, an tanadar miki ɗaki. An tanadar miki ɗaki. Ah! Sai dai mi ta chatting, mi ta chatting a Facebook, yau dai gani a garin ku.
Wallahi na ji daɗin haɗuwa da kai.
Kai!
Masha Allah.
To yanzu da sharaɗi, ɗaya bai kai biyu ba. Gaskiyar lamari, gaskiyar lamari tafiya ni da ke dole.
Dole.
Dolen dole ma fa ke. Irin wannan ɗan yau, la ilaha illallah.
Bari dai ga Abba na can sai mu kai mai fom ɗin.
Wai shi ne wancan? To mu je mu same shi, mu ba shi ya sa hannu, saboda ƙa'ida haka take.
Ƙafa na ƙafanka.
Allah ya sa dai mai sauƙin kai ne.
Amin.
Kin ga sai mu zurai yake. Ah! Wannan kutufe shi ne baban ki kice.
Wallahi shi ne haka nake.
Kamar ba shi ya haife ki ba. Kin da yake fara kin ba. Salamu alaikum. Abuka kaifa anta. Da farko dai baba, sunana ɗan Agulla mai indomin ƴan gayu. Alheri ne yasa na zo tun daga garin Kano, gani na sauka a garin Zaria domin ƴarka. Fam ne na karɓo mata na shiga fim da farko Riƙe ki danƙa masa sai in mishi bayani.
Ne ma albarka take kenan ko menene?
Ai mahaifi mahaifi ne. Baba, kana ji? Wannan fam ne na shiga fim. Na je na kaɓo mata shi domin ka sa mata hannu da sahalewarka da yaddarka da amincewarka, yarka ta zo da farin jini za ta fara fim. Furodusoshi da daraktoci suna buƙatar aktin da ita, suna buƙatar su sa ta a fim. Yarinya ga fuska, Allah ya baka ya iya ga ta nan dai silinda tabarkalla masha Allah. Shi na ce bari mu zo, ka san harkar nan na shiga na fita aka ban sai da sa hannun mahaifi, kuma ta sanar min kai ne mahaifinta. Shi yasa na zo na ce ka sa hannu a takardar sai mu koma da ita.
Wasan kwaikwayo kenan.
Kuma arziki ne har gida, kaga za ta hau mota, gidaje, ba ta Dubai, ba ta Amerika. Haka nan dai gashi nan tallallika za ta samu, arziki ne har gida a gidanka ma a gadon ɗakinka. Wallahi.
Wasan kwaikwayo kenan kenan ko?
Wallahi baba. A sa hannu mu tafi. La ilaha illallah. Ya yagan 10,000.
Kun kwaikwaya a uwarku. Ni za a yi wa wannan haukan?
La!
Ni lalacewa ta kai haka?
Ko caka ɗin kuɗi ne ka yaga?
Kwaikwayon uwarwa ko na uban menene?
Baba, me yayi zafi? Menene yayi zafi haka baba? Ka tsinka ƴaƴarka da mari a gabana baba.
To kai don
Da Allah ki tsaya a miki kitso, kai duk yana wari ga uban kwankwata, uwar taki mata kasa riƙe ki ta zauna, ni din tsaya zan gyara miki kan ba za ki tsaya ko sai na fasa yi miki kitson. A'a. Me? Yi mun magana, ni ba na so a dinga kuka ba a ga me ya faru ba, menene?
Ba Abba ba ne, wannan ɗan agullan da ya zo ya kawo mun fom ɗin fim shi ne Abba ya yaga shi ya wanka mun mari.
Ya yayyaga. Ai wallahi dude ya yayyaga sai kin tafi, yana bakin ciki zaki je Dubai, ki je America, daman ga ki kalar Dubai din shine yake bakin ciki.
Wai ba zan yi ba.
Saboda talauci ya ishe shi a ƙauye ya kasa tsinana abin da zai tsinana. Tabdijan aiko dole ki je daina kuka.
ubanka in banda iskanci uban bariki ne shi? Ɗaya cikin sa?
Ni ba da bala'i na zo ba, arziki ne ya kani ba tsiya ce ta kani ba, kuma ni ma tijararren nan ne. Yawwa baba, ka yagan 10,000, ina ji ina gani, ka yagan 10,000.
Ai a dake, a dake.
Ha, na.
Ai ko da bala'in ka zo, in ka kalli wannan tudun nasu tafi kalla a dake baka dake shi ba don ubanka.
Subhanallahi.
Kalle
Kai me haka? Me haka ne? Da manya ake magana, kai kuma asuwa kake shiga, eh? Iyale to, waye sako a ciki ka bari mai magana da mahaifinta.
To ka ɗauki mataki ko in ɗauka.
A'a, ai ni bai haifan ba. Itan yana da iko da ita, amma ni lala lala la ba asa, ba ka da iko da ni.
Kai, bargun nan ko in ya galgala ka.
Eh?
Wallahi.
To yanzu baba, 10,000 ta da ka yaga mun fam, ya za a yi?
Kai, in ban da ruwa ya daki babban zakara, da ka ganni ka san ni ma ka ga gogaggen ɗan iska.
Eh? To,
To tuba ne na ga iskancin babu komai a cikinsa, na yi nadama na zo na tsuguna gu ɗaya. Amma da tuni na ragargaza ka.
baba, tafiya ne na tattaki tun daga wani garin fa na zo, ka ci mutunci na ka yaga mun fam? Shikenan.
Gaskiya bakin inda bala'i ne bakin inna.
Billahi azimu ka ji na rantse maka in ka san wata baka san wata ba. Za ka tabbatar da cewa ni ɗin nan baka ci banza 10,000 ta ba.
Kai za ka bar gun nan ko sai na ci ma mutunci.
Ya haƙuri, dan Allah ya haƙuri, 'yan sanda zai ebo fa.
Ya kira, ka kirawo mayan ƙarfe.
Ya haƙuri. Ya haƙuri. Haka kuma muna guje guje da kani ya ƙauye.
Ya kira mayan ƙarfe. Ni zai gaya wa ɗan sanda?
Tun da kaga yana wannan abu baka san abin da ya taka ba wallahi. Baka san abin da ya taka ba wannan shegen yaro yana rarraba idanuwan nan haka. 'Yan sanda zai je ebo mana ina gani.
To lalacewar tawa har ta kai in ga ɗan Dauda a ƙofar gidana izo yana karairaya ice wai ƴata ya zo ya sa a fim. Haka ake sa a fim ɗin?
Bakin inna, wallahi bakin inna ne.
A banza ake ɗiban ƴaƴan mutane a sa a fim?
Bakin inna ne wallahi, baka sallah, baka salati, ga bakin tsohuwa ka tafi da shi.
A'a.
Kullum kai kenan ka sha giya kai bakun da kai, ka sha sigari yanzu gashi nan ɗaya ya zo a ƙofar gidanka inda ke ta maka haddi. Ni za a ce wannan rayuwa.
Shi ne ya wanka mun mari a gaban ɗan uwan shi ya ce ba zan je ba.
Kwantar da hankalinki, ai tunda ya mare ki sai kin tafi.
Yana kira.
Waye?
Hello? Ɗan agulla ga mama na. Umma gashi.
Salamu alaikum. A'a ɗan agulle. Sannu ɗan agulle, ina wuni? Lafiya ƙalau. Ya gida? To yarinya dai ni na haife ta, ba ruwanka da ubanta saboda shashanci ne ke damun shi da bakin ciki da hassada. Ka sa ta a gaba ku tafi birni. A kama mata ɗaki daidai wa daida, kaga dai ba kalar mashirita ba ne. Ka kama mata ɗaki daidai da ita wanda za ta ganu, ka sa ta. To shikenan, kar ka samu damuwa, zan ma yi magana ƙanina zai turo ma kuɗin ɗakin da za ka kama mata ɗin.
Yauwa, da Allah a kai ta wajen isassu da inda ya kamata. Na gode, Allah ya saka. Kakka biya ta ubanta, wallahi bakin ciki ne yake damun shi, kaga ko bera bai turke ba a ƙauyen nan. Shine yake bakin ciki da yar cikin sa kar ta zama wani abu. Rike. A wallahi sai kin yi ko zai mutu saboda kai baka tara komai ba, kai baka da kaza baka da bera sai hassada yar cikin ka sai ta yi wallahi.
Sai na zo.
Bakin mugu.
Har da mari na a gaban wannan ɗan uwan shi.
Rabu da shi, rabu da shi da fuskarsa kamar an ƙona leda, ina daidai da rayuwarsa mugu. Shi yasa kullum yake ƙiba basir ta ishe shi sai ki in dai fim ne sai ki kwantar da hankali. Ke ma ki tsaya in yin gama miki kitso, yata tana tashin hankali. Yar iska uwarta bata tsaya ba, ke ma yi min shiru.
Kwarkwata kan.
Tsaya in gama miki. Ke uwar taki ma ba a san inda ta tafi ba, ta kasa zaman aure. Ke kuma kin zo nan ana miki kitso, ki kalli nan ki kalli nan, muna magana da yata sai kin ji sirrin mu. Tsaya ni in gama miki miya abun gaban mu.
Wayo lamarin da sun lalace, ga wata ta sako mayafin shari. Wayo lamarin da sun lalace,
Ga wata ta sako mayafin shari.
ga wata burinta ita ta kashe aure, kowane alkhairi burinta ta kore. Da wani ɗan uwanka fara kaso bare, sharri na irin ki Allahu ya kare. Ke ce Allah ka tsare mu kaidin matar ga domin ta sako mayafin sharri.